Barkamu da wannan lokaci. Sunana Abubakar Maccido Maradun, ga kuma takaitattun labaran na Aminiya. Ministan harkokin sadarwa da fasahar zamani Isa Ali Pantami ya ce sau 66 suka daƙile yunƙurin kutse daga Turai domin ganin yadda Majalisar Zartarwar Najeriya ke tattaunawa a intanet. Ya bayyana hakan ne a lokacin da ake taron bitar gwamnatin shugaba Buhari daga shekara ta 2015 zuwa shekara ta 2023 karo na 19. Ya ce an kai rahoton kutsen da aka yi ga hukumomin da suka dace domin ɗaukar mataki a nan gaba. A nan kuma Majalisar Wakilan Najeriya ta yi kira ga hukumar kula da jami'o'i ta ƙasa da ta dakatar da duk wasu lamuransu da suke yi har sai bayan kammala zaɓe. Ta kuma yi kira ga INEC da ta samar da wani tsari ga ɗalibai domin su karɓi katinsu na zaɓe. Wannan kira dai ya biyo bayan ƙudurin da ɗan majalisar wakilai Kabiru Ibrahim Tukura ya gabatar a yayin tattaunawar kwamitin su. A nan kuma gwamnan jihar Nasarawa Injiniya A. Sule ya yi rashin ɗansa mai suna Hassan A. Sule. Sakataren yaɗa labarai gwamnan Ibrahim Adura ne ya tabbatar da rasuwarsa a wata sanarwa da fitar a safiyar Juma'a. A yin jana'izar marigayin a garin Gudi cikin ƙaramar hukumar Akwanga da misalin ƙarfe 10 na safe. Sai labaran ƙasashen waje. Sojin Rasha sun harba makamai masu linzami kan Ukraine a wani ƙazamin hari da aka kai akan ababen more rayuwa da makamashi. Sai dai a gefe guda kuma Ukraine ɗin ta ce ta yi nasarar harbo 47 daga cikin 55 da Rasha ɗin ta harba, ciki har da 20 da aka harba wa babban birnin ƙasar wato Kiev. A daren yau za a buga wasan hamayya tsakanin ƙungiyar Manchester City da Arsenal a gasar kofin FA. Manchester City ɗin dai za ta karɓi bakuncin wasan a Etihad da misalin ƙarfe 9 a agogon Najeriya. Ƙarshen labaran namu kenan, sunana Abubakar Maccido Muradi.